Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نعوذ بك من أن نذكر بها وننسى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah ya masu sauraro da kallonmu, da Allah Ubangiji ya hore mana wannan gida kuma ya saka mu daga cikin waɗanda za su ba da gudunmawa a wajen tafiyar da shirye-shiryen wannan gida. Na yi bayani a wancan karo game da ainihin himma da buri na wannan gida, wanda ike shine yaɗa addu'a ila Allah, yaɗa kira ya zuwa ga Allah, wanda idan mun duba Alƙur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'an wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Manzon Allah aka ce qul, ka ce hadhihi sabili, wannan ita ce turbata, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah, da nake kira ya zuwa ga Allah, ala basira, a bisa basira, a bisa komai mai zurfin tunani, ba bari ba na makauniya, akan basira, akan wayewa, komai a yaye, babu da wani abun ɓoyewa. Aka ce ka ce da kai da waɗanda da suke binka, ana wa man ittaba'ani wa subhanallah, tsarkaka ta tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushriki. Farkon abin da ba a so mutum yayi tarayya da Allah, wanda za mu zo duk bayani game da wannan. To nake so bacin mun san muhimmancin wannan gida African TV, talabijin na Afirka, to nake so fa in nuna muku muhimmancin abin da aka ɗora min. Abin da aka ɗora min shine sanin Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa da aikace-aikacensa subhanahu wa ta'ala. Allah baka da iko ka taɓa shi, Allah baka da iko ka ce za ka yi ɗanɗanansa ko ka sheƙe shi da hanci, amma za mu iya karanta kalmominsa a ƙur'ani, za mu iya ganin ayoyinsa a sararin subhana. Saboda haka nake so in nuna mana ya jama'a, wallahi a duk faɗin rayuwa babu kamar Allah. Wallahi a duk tsananin abin da kake so babu kamar Allah. A duk tsananin abin da kake girmamawa babu kamar Allah. Amma tafiya ta tafi, mafiya yawan musamman ta fa da cewa Allah yana gaba da ubanmu, Allah yana gaba da uwarmu, Allah yana gaba da matar da ka aura, Allah yana gaba da kuɗin da kake nema ko kake taskancewa, Allah yana gaba da ƙasarmu, da garin da aka haife ka, da gidan da kake ciki, da abin hawan da kake hawa.
Kai sai da fa Alƙur'ani yake cewa qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ka gaya musu idan fa cewa iyayenku da suka kawo ku duniya, da ‘'ya'yayenku da kuka haifa, da ‘'yan uwanku, dangin uwa, dangin uba, da ainihin wa'azwajukum da abokan aurenku, wa ashiratukum da ƙabilunku, wa amwalu niqtaraftumuha da dukiyar da kuka tsurwurtar da ita kuka taskance ta, wa tijara da kayan business, kayan kasuwanci wanda kuke tsoron tasgaranta, da kuma gidaje masu kwandeshin da jin daɗi waɗanda suke sun gamsar da zukatanku. Idan waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa na daga iyaye da ƴaƴaye da ƴan uwa da abokan aure da dangi da dukiya da kasuwanci da kuma matsuguni, abubuwa guda takwas ɗin nan ko ɗayansu ko dukkaninsu baki ɗaya, a habbu ilaikum, su suka fi soyuwa zuwa gare ku, min Allah, akan san Allah, wa rasulihi, kuma akan san manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, da jihadi domin yada addinin Allah, fatarabbasu, ku je ku yi zaman ku, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa, alkiyama ta tashi ko azaba ko mutuwa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. To wallahi ya kamata jama'a mu san ba mu zo duniya ɗin nan ba illa dan mu bauta wa sarki mai sama, sarki mai ƙasa, sarki ubangijin halitta, wanda kullum muna karantawa a Fatiha, alhamdu lillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta gabaki ɗaya, rabbul alamin, mai sama mai ƙasa mai gaba mai baya. Ba mu zo duniya ba illa dan mu bauta masa, kamar yadda ya faɗa da kansa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba da aljani ainihin sai dan su bauta mu. Saboda haka ya kai wanda ka ɗauka mulki ka zo tarawa a duniya, kuɗi ka zo tarawa a duniya, ‘ya'ya ka zo tarawa a duniya, mabiya ka zo tarawa a duniya, son rai da annashuwa su ka zo yi a duniya, ka ci abinci, ka sha abin sha, ka zauna a gida masu daɗi. To wallahi dukkaninsu dokin ƙofa ne, ba shiga gidan ba. Duk wanda zai shiga gida ya zauna a dokin ƙofa ya ɓata lokaci. Ganin dala ba shiga birni ba. Lallai mu gane cewar mun ci abinci ne don mu rayu mai lafiya, mu ji daɗin bautawa Allah. Mun sa riga mun yi ƙaye don mu bautawa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu zinatakum, ku ci kwalliya duk lokacin da za ku je kowane masallaci. Amma ka tafi masallaci kana ƙadabarbar, kana ɗoyi, kana annakiya, kana samami, kana tsami. Allah ce khudhu zinatakum. Saboda haka ashe idan mutum da ya ibada, ka duba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da zai yi sallah sai ya aswaki dan bakinsa da lafazinsa su zama masu daɗi. Mala'iku suna son bakin da aka masa aswaki, har ma a wani hadisin yana cewa mala'iku suna tsotse baki mai zikirin Allah wanda kafin a yi zikirin Allah ko a karanta Alkur'ani sai da aka yi aswaki. Saboda haka kafin manzon Allah ya sallah sai ya aswaki, kafin ya yi alwala sai ya aswaki, idan ya ci abinci sai ya aswaki, idan zai kwanta sai ya aswaki, idan ya tashi daga bacci sai ya aswaki. Wuraren da muka kida yanzu wurare 15. Kai a ranar da ma'aikin Allah zai bar duniya, Sai da Abdullahi bin Umar ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamana manzon Allah ya kalli aswaki a hannunsa, sai ya nuna yana ƙaunar wannan aswaki. Sai yana na Aisha ta gaya masa cewar ai manzon Allah yana buƙatar wani aswaki. Ya ba shi a guje, manzon Allah yana buƙatar malam, ko ranmu manzon Allah yake so ba sai mu bayar ba. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Abinda manzon Allah ya zo da shi ainihin ya zama shine ma son zuciyarmu. Za ka so kaza, za ka so kaza. Ta Ubay, wato wani Ubay da za a kashe shi, ce da za ka ɗauka manzon Allah shine a matsayinka. Ya ce wallahi manzon Allah yana Madina, ni ina ɗaura a nan, ba zan so kaya ta soke shi ba, sallallahu alaihi. To manzon Allah ya so wannan aswaki, nan da nan ya bana na Aisha ta bashi. Saboda haka manzon Allah zai tauna asuwakin nan ya kasa. Nana Aisha ashe wani ɓargon falala ce take jiranta, ta ce ya bani. Na kama asuwaki ɗin nan na tattauna inda zai yi daidai da bakin wato manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda haka da yawuna a jikin wannan asuwaki, manzon Allah ya sa yawun bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen abin da ya yi, ya tafi lahira. To ku duba tsaftan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka duba yadda Allah yake cewa wasu ya baka fatahir war rujuza fahjur. Tufafinka ka tsaftace shi, a ganka wato ɗan takarda, a ganka tas, a ganka fes, a ganka a tsaftace, babu ɗoyi. Manzo Allah har yana sa turare, idan ya shige ma za a ji turarensa a gurin, sallallahu alaihi wasallam. To ina so in ce dai duk abin da za mu nema a duniya za mu nema ne domin mu bautata wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da ɗan adam ba sai dan su bauta min. To jama'a, me muke jira? Duk abin da muke takama da shi daga Allah ya zo. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi halicce ku da abin da kuke aikatawa. To aya take cewa idan wani abun duniya ya zama shine abun soyuwa a gare ku, shine mafi abun soyuwa a gare ku akan Allah da ma'aikin Allah da jihadi, ku je ku yi zaman ku. Sai Allah ya zo da hallaka. Allah baya son mutane waɗanda suke fasikai. To nake cewa wallahi al'azim, duk wanda izo duniya ya kyautata zamansa, ya kyautata kasancewarsa, cewa daga duniya sai ina. Kowa za ka tambaye cikin waɗanda wato ba musulmi ba, idan ka ce daga ina ka zo, ba zai iya baka amsa ba. Yanzu me ka zo yi, ba zai iya baka amsa ba. Sai ce na zo ne in ci, in sha, in gyatse, in samu abin hawa, in talle. Sannan ainihin idan muka duba, idan ka tambaye shi ina za ka daga nan duniya, iyayensu na ce suna cewa in hiya illa hayatuna duniya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma hum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Cewa rayuwar mu kawai mun zo ne mu ci mu sha. To ga lokaci ya gabato, sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa.